Jarumar masana'antar Kannywood wacce take fama da ƙalubale yau, gobe, jibi, yanzu, anjima, lalle babu shakka mun hango ta ta ci gaba da cin karenta babu babbaka a kafar nan ta social media, Instagram da TikTok da Facebook, wanda ake ta aikin ɗora hotunanta wanda take yi da ba 'yan nan ƙasar ba, take yi da 'yan uwanta jarumai 'yan ƙasar waje, ma'ana dai irin ƙasashe su India, su China, su America. Hakikanin gaskiya wannan jaruma ta zama international jaruma ta yadda waɗansu mutanen suke hange da ganin cewa hakan ɗaukaka ce a wajenta, sai dai waɗansu mutanen kuma suna ganin cewa hakan ƙalubale ne a rayuwarta ƙwarai da gaske. Amma ba yanzu ne lokacin da za ta gane irin kuskuren abin da take aikatawa ba, sai lokacin da ta tashi neman miji za ta yi aure, ko kuma bayan ta yi auren ta haifi iyalai, an fara bankaɗo mata irin abubuwan da ta aikata. Wannan ne lokacin da za ta fara yin nadama a rayuwarta. Sai dai ta wani fannin kuma an ce lalataccen jirgi sai lalataccen fasinja. Dukkanin inda ka ji an ce nagari, to fa lallai za a samar da zuri'a ta gari masu kallon abin da ake yi irin nagari. Idan kuma aka ce ba nagari ba, to lalle fa za a samar da gurɓatacce ita ma zuri'a ɗin, wanda kuma ba za su riƙa kallon abubuwan da suke a masu kyau ba, sai dai su riƙa kallon marasa kyau su ɗora su a tafarkin daidai. Wannan ƙalubale ne ga jaruma Rahama Sadau, shahararriyar jarumar nan ta masana'antar Kannywood, wanda yanzu haka ta yi tashin goron zabo zuwa ita kanta masana'antar ta Bollywood. Hakikanin gaskiya wannan al'amari yana matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda yake ɗorewa waɗansu mutanen kai. Waɗansu kuwa sukan ce ɗaukaka lokaci ce, haka zalika ita duniyar ma baki ɗayanta kujerar aski ce, ka zo ka hau ai ma aski ka tashi wani ya zo ya zauna a kai. Wannan ita ce duniya, ita ce kuma yaren da kowa ake so ya gane a dangane da duniyar. Amma dai Rahama Sadau ƙalubale kam tana ci gaba da fuskantarsa, duba da yanayin yanda ita yanzu ake mata askin, ma'ana dai ita yanzu ne ɗaukakar ta take kan ci gaba da ƙara samun tagomashi kamar yadda ake zubawa wuta fetur. Masu mu na yau da kullum, shin a dangane da ɓangaren jaruma ta masana'antar Kannywood ɗin wacce ta koma masana'antar Bollywood ta kuma ci gaba da harkokin fim ɗinta wanda ya zo daidai da tarbiyya irin ta masana'antar Bollywood ɗin, a matsayinka na Bahaushe ɗan ƙasar Najeriya, haka zalika kuma ɗan arewacin Najeriya, wanda tarbiyyarka ta nuna ma bambanci a dangane da abin da ita kanta jarumar masana'antar Kannywood ɗin wacce ta kuma masana'antar Bollywood ɗin take aikatawa yanzu, shin daidai take yi akan hanyar neman abincinta take, ko kuma dai ba daidai take ba? Yana da kyau a ce waɗansu sun tsabtace hanyar neman cin abincinsu a dangane da yanayin irin shawarwarin da ake bawa jarumar ta ita kanta masana'antar Kannywood ɗin wacce ta koma masana'antar Bollywood ɗin, wato jaruma Rahama Sadau, yayin da waɗansu kuma suke bayyanawa da cewa hakikanin gaskiya a ka'idar gaskiya ya kamata a ce jarumar ta waiga gabanta ta waiga bayanta ta yadda za ta dawo ta ci gaba da al'amuranta irin na yau da kullum a cikin masana'antar ta Kannywood. Duk da cewa masana'antar Kannywood ɗin ma ba tsira ta yi ba, jaruman masana'antar Kannywood ɗin ma ba tsira suka yi ba, walantana har a ce mutum ya yi tashin goron zabo ya koma wata masana'anta wacce take tarbiyyarta daban take da ita kanta wannan tarbiyya ta masana'antar Kannywood, to hakika dole a kalubalance sa ko wane ne, kamar yadda ake kalubalantar jarumar masana'antar Kannywood ɗin, wato jaruma Rahama Sadau. Hakikanin gaskiya a daidai wannan lokaci jaruma Rahama Sadau ana so a ji ta bakinta a dangane da masu zaginta da kuma masu sa mata albarka, sai dai har yanzu bata fito ta ce uffan ba, kawai dai ta rufe idonta ta toshe kunnenta ta ci gaba da abin da take ganin shine daidai. Sai dai fa nagar Allah ne kaɗai ya san shi, wataƙila sai ka ga Rahama Sadau ta dace a ƙarshen rayuwarta. Allah dai Ubangiji ya ba mu kyakkyawar makoma, Allah Ubangiji kuma subhanahu wata'ala sa mana albarka a cikin harkokinmu na yau da kullum, kuma ya tsare mu ga dukkanin wani sharri na faɗawa a tarko irin na maƙiya da kuma a masu ƙin ci gabanmu. Sai dai kuma ci gaban Allah ya kawo mana na alkhairi irin ta hanyar arziki kenan. Masu sauraron mu na yau da kullum, gare ku wani irin fata za ku yi ga jarumar ta Bollywood, jarumar Rahama Sadau, 'yar asalin ƙasar Najeriya kuma arewacin Najeriya?